Albidayatul mujtahidi wa nihayatul muqtasidi ya kawo nau'i na tahiya, lafuza na tahiya wanda musulmi zai iya riƙewa yayi tahiya da shi. Sahabbai sun kasu gida uku akan yin tahiya. Akwai lafazin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake banta da shi, wanda shine lafazin da muka karanta satin da ya gabata. Sannan akwai lafazin da Abdullahi dan Mas'udu shi ma yake banta da shi. Sannan akwai lafazin da Abdullahi dan Abbas shi ma yake banta da shi. Lafazin da shi Umar bin Khattab yake banta da shi shine kamar yadda ya zo a hadisin da muka karanta satin da ya gabata cewa Sayyidina Umar ya kasance yana karantar da mutane tahiya akan mumbari, yana karantawa suna amsawa, a inda yake cewa at-tahiyyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu was-salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga wannan lafazin ita tafi shahara, ita kuma aka fi wannan lafazin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake banta da shi kenan. Sannan akwai lafazin da shi Ibn Mas'udin yake banta da shi, wanda shi kuma mutanen Kufa su shi suka zaba. Mutanen Kufa irin tahiyyan da suke yi kenan. Shi kuma lafazin da Sayyidina Umar yake fanta da shi shine Malikiya, Imam Malik ya keɓanta da shi ya zaba. To shi yasa za ga galibi Malikawa wannan lafazin ake, musamman mu Najeriya da muke bin mazhaban Imam Malik, lafazin Sayyidina Umar muke yi. To lafazin Abdullahi bin Mas'udu mutanen Kufa sun keɓanta da shi, inda shi kuma mutanen Kufa da kuma Abu Hanifa, mazhabar Hanafiya, su ma sun keɓanta da lafazin da Abdullahi bin Mas'udin ya zo da shi. Shi kuma lafazin nasa ga yadda ya zo, inda yake cewa at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Wancan akwai lillahi ko? Eh, wannan ya ce was-salawatu wat-tayyibatu, bai kawo lillahi ba, sai ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa alami ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga shi kuma lafazin da Ibn Mas'udi yake banta da shi, wanda shine ra'ayin zaɓin su Imamu Abu Hanifa da kuma mutanen Kufa. Kaga shi a na Sayyidina Umar wajen akwai azzakiyatu ko, sannan wajen at-tayyibatu was-salawatu ko, to shi kuma sai fara gabatar da at-tayyibatu was-salawatu. Shi kuma ta Abdullahi bin Mas'ud sai fara gabatar da was-salawatu wat-tayyibatu, sannan shi a nashi babu az-zakiyatu. Duk wanda ka ɗauka yayi. Sai kuma na Ibn Abbas, shi kuma lafazin da Ibn Abbas ya zo da shi, wanda shine shi kuma wato ainihin mutane suka fi rinjaya a kansa a zamanin da ya gabata. An fahimta? A inda yake cewa shi kuma nashi lafazin, shi kuma Imamu Shafi'i, yan Shafi'iyya su kuma sun keɓanta da lafazin wa Abdullahi bin Abbas, su kuma shi suka zaba. Shi kuma nashi lafazin gashi, shi da kanshi yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna tashahhuda, annabi ya kasance yana koyar da mu tahiya kama yu'allimuna surata min alquran, kamar yadda annabi yake karantar da mu sura na alqur'ani, haka annabi yake karantar da mu tahiya. In ji wa? In ji Abdullahi dan Abbas. Sai ce fa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu.
Kaji shi kuma nashi attahiyatu almubarakatu as-salawat at-tayyibat. Sai ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shi kaji dashi lafazin. To su ne kuma shafi'iyya, 'yan mazhabar shafi'iyya suka zaɓa. Mu kuma 'yan mazhabar malikiya sai muka zaɓa tawa Umar bin Khattab. Shafi'iyya suka zaɓa ta Abdullahi bin Mas'ud, ta Abdullahi bin Abbas. Hanafiya su kuma suka zaɓi, Hanafiya da mutanen kuma suka zaɓi wato ta Ibn Mas'ud. Duk wanda ka ɗauka yayi, duk wanda ka karanta yayi, sai dai an so ka iya su duka, ka ringa caccanzawa. Yau in kai wannan, gobe kai wannan, jibin kai wannan, haka dai a dan riƙa samun canji. An gane ai. Ai ta ganin ka da kaya ɗaya kullum kullum, ai akwai matsala ko kuwa? Kaya ɗaya ma ana caccanza kaya, ana caccanza, bare ma kuma tahiya. To wannan duka abin da yake. To kaga bayan tahiya akwai me? Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma salatin Annabi ya kasu kashi-kashi da kuma lafuza daban-daban. An fahimta? Shi kuma ga littafi mai suna Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Nasiruddin Albani, a ya kawo a lafuza na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda mutum zai iya yi a tahiya, ya zaɓi ɗaya daga ciki yayi. A sannan shi kuma wannan littafin da na so masaka shi a wannan masallaci, to amma na ta a lokacin aka yi ta faman tunanin wanda ya kamata a zaba, amma ana nan wata rana wata rana ma za mu saka shi, ko dai a nan ko kuma a wani masallacin. To a nan a shi ma kaga a nan sai da ya kawo tashahhud ta Ibn Umar da Ibn Abbas duka sai da ya kawo a nan shi ma. To shi kuma Albani sai da ya kara da ta Abi Musa al-Ash'ari, kaga can nan bai kawo ba. To akwai tahiyya ta Abi Musa tawa al-Ash'ari, wanda shi kuma nan na sahabbai nawa ya kawo? Na sahabbai uku ya kawo ko? To shi nan ya kara da sahabbai, ya kawo na Abi Musa al-Ash'ari, sannan ya kawo ta Aisha ma, akwai ta Aisha. To bari mu ji na Abu Musa al-Ash'ari din, sai mu ji na Nana Aisha, wanda shi mai Bidayatul Mujtahid bai kawo ba. Shi na Abi Musa al-Ash'ari, a shi na shi lafazin ga yadda yake: At-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akwai bambanci da wacce ko babu? Eh, akwai bambanci, an fahimta? To shi nashi kenan na ibn na wato Ibn Khattab mun karanta, wato mun karanta. Sai na Nana Aisha, ita kuma Aisha kamar yadda Al-Qasim bin Muhammad. Waye Al-Qasim bin Muhammad? Eh, na'am, wani a maimaita na bayan a maimaita inda ya ce at-tahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah. Akwai lamban manci ko? Kun ji shi ai bai ce at-tahiyatu lillah, at-tahiyatu sai haɗe ta ya ce at-tahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah. Ka dan ji bambancin ko? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shi na shi kenan, shi Abu Musa al-Ash'ari, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Nana Aisha, Al-Qasim bin Muhammad. Waye Al-Qasim bin Muhammad? Eh, waye Al-Qasim bin Muhammad? Shi Al-Qasim bin Muhammad ya ce kanat Aisha tu'allimuna at-tashahhud. Nana Aisha ta kasance tana koyar da mu tahiyya. Wa tashiru bi yadiha taqulu, tana yin nuni da hannun tana cewa. Shi waye Al-Qasim bin Muhammad ɗin nan da ya ce Nana Aisha na koya musu tahiyya? Eh, ba dan manzo Allah ba ne? Eh, dan manzo Allah ne Al-Qasim bin Muhammad.
Ba yana da Alƙasim ba. Ya ce Nana Aisha tana koya mana wa tahiya a inda take cewa attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillahi assalamu ala nabi zuwa ƙarshe. Ita kuma ga nata. Akwai bambanci? Akwai bambanci ko? Ita nata ma dan gajere ne. Attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillah assalamu ala nabi. Sai ta ce zuwa ƙarshe, zuwa ƙarshen tahiyan kuma Ibn Mas'ud. Ma'ana idan ka hada da nata sai ka hada da ƙarshen nawa na Ibn Mas'ud, sai ka hada ita kuma nata kenan. Sai ka ɗauki wanda ya maka. Kalas, an fahimta? To galibi mutane ba a san cewa wata hiyan suna da yawa ba. Wannan dai da aka samu dai daga iyaye da kakannin da wanda muka samu aka tashi aka ji ana yi shikenan ake. Ya kamata kuma ya zama na ko a islamiyya ne a koya ma yara kamar yadda ake koya ma qira'at na alqur'ani, a ce akwai qira'ar Warash, akwai Hafs, akwai Qalun, akwai Qunbul da sauransu. To shi ma ya zama na cewa tahiyyan di yara su san shi, a koya musu su san shi gaba da.